Wannan sunansa bai ciki wanda ya kawo yanzu yake masa addu'a shi da mai gidansa.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب. إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan babban masallaci na Juma'a na Umar Ɗan Khattab, wanda ke nan headquarter ƙungiyar Izala ta tarayyar Najeriya, Utako. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 13 ga watan 4, shekara ta 2022. Taimakon marayu. A takbir, a takbir, a takbir. Ganduje Foundation. Jiya ina gida nake samun waya cewa ana kira na daga gidan gwamnatin jihar Kano, ita uwar gidan gwamna da kanta, Profesa. Na ɗauki waya, mai ke faruwa? Aka ce mu turo akawun ɗin marayu ta Ganduje Foundation, suna so su masu ɗan ba da tasu gudunmuwa. Sai ga gudunmuwa marayu ta kuɗi naira miliyan 1. So muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Shi mai girma gwamnan jihar Kano, Allah ya wa rayuwarsa albarka, Allah ya tsare shi daga abin da yake tsoro, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi duniya da lahira. Tare da ita uwar gidan mai girma gwamna, Farfesa Gogo, da sauran membobi na Ganduje Foundation wanda suke ta wannan ɗawainiya ta ayyukan addini, Allah ya saka musu da alkhairi. Ga wani kwamishina nan kusa da ni ya ce da kwamishinoni. Kusan Alarama shi ma kwamishina ne a fannin ilimi na SUBEB. Ya ce to hada su a cikin addu'ar. To hada su Alarama, kwamishinoni, Allah ya musu albarka. Wani bawan Allah bai faɗi sunan shi ba, amma Allah ya san shi. Allahu akbar. Ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 500,000. Ya Allah, wannan bawa naka ba mu san shi ba, amma kai ka san shi. Ya Allah, ka masa albarka, ka ma zuri'arsa albarka, kai wa dukiyarsa albarka, Ka tsare shi daga mugun ji da mugun gani da bakar kaddara. Wani bawan Allah, bai ambaci sunansa ba, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 15,000. Allah ka masa albarka, Allah ka yi wa dukiyarsa albarka, ka yi wa iyalansa da zuri'arsa albarka. Suleiman Rufa'i, Suleiman Rufa'i ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 50,000. Allah ka saka wa Suleiman Rufa'i da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsa albarka, ka yi wa zuri'arsa albarka. Alhaji Abubakar, shi kuma Alhaji Abubakar ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ta naira 70,000. Allah ka yi wa Alhaji Abubakar albarka, Allah ka yi wa dukiyarsa albarka, Allah ka tsare shi daga mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Da mu da su duka, Allah ka azurta mu da makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljannar firdausi ranar tashin alkiyama. Wasu mutane bayan Allah su huɗu sun aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 30,000 30,000, suka haɗa wa marayu naira 120,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka, Allah ka musu albarka, Allah ka yi dukiyarsu albarka. Su huɗu nan, Allah ka kwashe suka zuba cikin aljannar firdausi da mu baki ɗaya. Wasu mutane su 10 sun aiko wa marayu gudunmuwar naira 20,000 20,000, sun haɗa wa marayu gudunmuwa ta naira 200,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka su 10 da suka ba marayu gudunmuwa, ya Allah, ran da 'ya'yansu za su zama marayu ko kuma, ya Allah, ka kula da su. Ya Allah, ka tsare su daga dukkan fitintunu irin na zamani. Idan iyayensu na duniya, Allah ka yi wa iyayen albarka. In sun bar duniya, Allah ka lulluɓe su da rahama. Ya Allah, ka tsare musu zuri'arsu. Ya Allah, kar ka bari su haifi kidnapper, kar ka bari su haifi bandits, kar ka bari su haifi dan Shi'a, kar ka bari su haifi dan Boko Haram. In za ka ba su ɗa, ka ba su ɗa mahaddacin Qur'ani kamar Alarama. Ga wasu bayin Allah su 18 sun aiko marayu gudunmuwa ta naira 10,000 10,000, naira 180,000. Waɗannan bayi naka, ya Allah, su 18, Allah ka musu albarka, Allah ka yi dukiyarsu albarka, ka yi wa matansu albarka. Hanyar da suke bi su samu, Allah ka sa mata albarka, ka tsare su daga asara, ka tsare su daga taɓewa duniya da lahira. Ya Allah, ka sa suna cikin waɗanda za su kwanta cikin natsuwa a cikin kabari. Daga nan sai wasu bayin Allah su 31 sun aiko marayu gudunmuwa ta naira 5,000 5,000, sun ba marayu gudunmuwa ta naira 155,000. Ya Allah, waɗannan bayi, Allah ka musu albarka, Allah ka wa dukiyarsu albarka, Allah ka wa zuri'arsu albarka. Na'am, mu a mace waɗanda suka ba da 10,000 10,000 su 18, su sun ba da naira 180,000. To daga nan sai wasu bayin Allah da taro da sisi da 1,000 da 200 da 500 da 100 da abin da ya sauƙaƙa sun haɗa wa marayu gudunmuwa ta tsabar kuɗi naira 242,329. Ya Allah, waɗannan bayin naka ko su nawa ne, Allah ka tattara su ka zuba aljannar firdausi. Allah ka duke su albarka. In akwai wanda ke cikin gidan haya a cikin su, Allah ka cire shi daga gidan haya ka bashi na kansa. Idan akwai goro a cikin su, Allah ka bashi amarya mahaddaciyar Qur'ani, ka bashi kuɗin sadaki da akwati mai taya, ka bashi sana'a da zai riƙe ta. Ya Allah, idan akwai wacce bata da miji a cikin su, Allah ka bata miji na ƙwarai wanda zai riƙe ta, ya kula da ita, ya koya mata addini, kuma mai ɗan dama dama wanda zai rinka ba da kuɗin anko da kuɗin sayan data. Gudunmuwa da ake miƙowa waɗanda suka shigo masallaci, an samu naira 11,480. Abinda aka tarawa gudunmuwa ta marayu a yau, an baiwa marayu gudunmuwa ta tsabar kuɗi naira 2,543,809. Naira 2,543,809. Wannan shi ne gudunmuwar da aka sama wa marayu a yau. Duk waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa, Allah ka saka musu da alkhairi.
Wannan yaro ya kawo.
Wani yaro yanzu ya kawo gudunmuwar naira 500, ya ce a sa shi a cikin addu'a. Allah ka masa albarka, kai wa rayuwarsa albarka.
Gidansa dubu
Akwai mai gidansa, shi ma ya aiko masa da gudunmuwar naira 5,000, ya ce ba sai an faɗi sunansa ba, amma Allah ya san mai gidan. Ya Allah, shi ma mai gidan ka masa tukuci da aljanna. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya wa rayuwarku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya tsare mu daga bala'o'i da muke fama da su a Najeriya. Ya Allah, muna tawassuli da wannan sadaka da ake baiwa marayu, bala'i da muke ciki na kidnappers da bandits da Boko Haram da zubar da jinin bayin Allah da ba su ji ba su gani ba, Allah ka tsaida shi daga wannan ƙasa. Allah ka tausaya mana. Ya Allah, ka yaye mana waɗannan musifu. Ya Allah, ka yaye mana waɗannan bala'o'i da ke damun al'umma. Ya Allah, ba mai iyawa, ba mai iya tsare Najeriya daga waɗannan musifu sai kai, ya Allah. Malaman Najeriya ba su iyawa, gwamnatin Najeriya ba ta iyawa, sojojin Najeriya su kaɗai ba su iyawa, 'yan sandan Najeriya su kaɗai ba su iyawa. Ya Allah, kai kaɗai kake da fawa, kai kaɗai kana iya raba mu da wannan bala'i. Ya Allah, mun dawo zuwa gare ka, muna ƙanƙan da kai zuwa gare ka. Ya Allah, ka tausaya mana, ka yaye mana wannan musifa. Allah, ka zaunar da jihar Kaduna lafiya. Allah, ka zaunar da jihar Kaduna lafiya. Allah, ka zaunar da jihar Niger lafiya. Allah, ka zaunar da jihar Sokoto da Kebbi da Zamfara lafiya. Allah, ka zaunar da jihar Katsina lafiya. Ya Allah, duk inda wannan fitina take, Allah ka yaye ta. Inda wannan fitina kuma ba ta zo je ba, Allah kar ka bari ta je. Na'am, akawun ɗin marayu.
Wannan wanne?
Akawun ɗin marayu.
Shi wannan 10,000 ne aka aiko shi ba Ya gyara.
Wannan ɗin ne?
Na'am, 10,000 ne aka kawo ɗazu da mai gidansa ya turo, ba 5,000 ba. Naira 10,000 ne aka kawo, ba naira 5,000 aka kawo ba. Allah ta'ala ya samu dace. Akawun ɗin marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. 000 455 3753. Banki Jaiz Bank. Suna akawun ɗin JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. 'Yan kwamitin marayu, magana da nake tare da ku, suna nan suna ta tattara sunayen marayu, suna ta tantancewa waɗanda za a ba wannan gudunmuwa. Kuma lokacin da za a ba da wannan gudunmuwa, za mu faɗa muku abin da aka tara, sannan za mu gaya muku bajet da aka yi domin a tallafa wa marayu. Kuma a cikin masallacin nan sai mun shigo muku da marayun, an fara tallafa musu a gabanku, kun gani tare da idanunku. In Allah ya da, shugaban ƙungiya na ƙasa da kansa, Sheikh Imam Abdullahi Balalau, da kansa zai baro Adamawa ya zo ya fara kaddamar mana da miƙa wa marayu tallafi a wannan masallaci.
Ya ma faɗi ƙasa gaba ɗaya.
Na'am, Allah rama, karanta mana aya ta gaba.
Dama ba harka ta bace, ban iya ba aka ce sai na yi.
Daga yanzu kar ku ƙara barin alarama da aikin da ba aikin alarama ba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Gira gaba.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah maɗaukin sarki yana ci gaba da yi mana bayani akan waɗannan Yahudawa. Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbuka, ka ambata musu lokacin da Ubangijinka ya sanar, Ubangijinka ya shela. Wani uslubi ne Ƙur'ani yake amfani da shi. In an ce ta'azzana, ma'anan shine a alama, wato Allah ya ba da me? Ya ba da sanarwa, wato kamar public announcement Allah maɗaukin sarki yayi. Akwai irin wannan ayar a cikin Suratu Ibrahim.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Ka ambaci lokacin da Ubangijinku ya yi shela, ya yi sanarwa, ya ba da public announcement cewa la'in shakartum, idan ya muku ni'ima kuka gode, Allah ya ce to la'azidannakum, wallahi zan ƙara muku. Wala in kafartum, idan kuma Allah ya muku ni'ima kuka butulce, Allah ya ce inna azabi la shadid, lalle azabata mai tsanani ce. Allah ka gafarta mana. To irin wannan ta'azzana da Allah ya amfani da ta a Suratu Ibrahim, ita ce wacce ya amfani da ta a wannan sura. Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbuka, yayin da Ubangijinka ya ba da sanarwa. Menene sanarwar?
Waɗannan Yahudawa saboda makircinsu da munafurcinsu, Allah ya ce la yab'asanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su al'azab. Allah ya ce lalle daga nan yanzu har kiyama ta tsaya, Allah ya ce ba zai gushe ba, lokaci bayan lokaci sai ya rinka turo wanda zai ɗanɗana wa Yahudawa ɗan karan azaba, in ji Allah, azaba mai tsanani. Allah ya ce ba zai gushe ba, zai rinka yin wannan. Kuma abin da ya faru kenan, duk inda suke ba za su zauna lafiya har abada ba saboda butulcin da suke wa Allah. Ko Allah ya ɗan ɗaga musu ƙafa sun yi ƙarfi, to kuma Allah zai turo wanda zai azabtar da su. Ai a cikin suratul Isra Allah ya ba mu labarin irin yadda ya rinka azabtar da Yahudawa, ya rinka turowa ana azabtar da su. Alaramma, a farko farkon surar ka ji maganar.
أولي بأس وعدا مفعولا.
Sai da ya ƙona wajen Bayahude miliyan 6 shi kadai. Har yanzu ka je Germany ka ga kwatar yanka su. Ina wurin da ake sai da awaki, mai ake kiran shi da ake sai da tumaki da awaki? Kara ko tike. To tike ake da shi na ɗaure su. Sai dai a ɗiba a zuba a mota a kai inda za a ƙona, a ɗiba a zuba a mota a kai kwata. Abin da aka riƙa yi musu kenan. Daga nan Allah ya sake ɗaga musu ƙafa, yanzu sun sake baje koli. Yanzu a dokar duniya, duk ƙasar da Bayahude ya sauka, dole ƙasar ta bashi takardar izinin zama shi ɗan ƙasa ne, kuma a bashi tsaro. Duk ƙasar da ya je a duniya, in yau ya sauka a Ingila, dole Ingila ta bashi ɗan ƙasa. In ya wuce Faransa, dole a bashi ɗan ƙasa. In ya bar na ya tafi Netherlands, dole a bashi ɗan ƙasa kuma a bashi tsaro. Kuna ga wannan zai kuɓutar da su? Ba zai kuɓutar da su ba. Kana nan zaka ji Allah ya sake tura musu wata bala'i. Allah ya ce ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin alkiyama. Sai an kai lokacin da za su yi karan battan ƙarfe da musulmai a kwankwatse su. Za a kai lokacin da Bayahude zai buya a bayan bishiya, Allah ya ba bishiyar ikon magana, ta kira musulmi ta ce, ya kai musulmi, ga wani Bayahude nan ya makale a baya na, zo kai maganin shi. Sai an yi wannan kamin kiyama ta tsaya. Shine wa in ta'azana rabbuka la yab'asanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab. Sai Allah ya ce inna rabbaka la sari'ul iqab, lalle Ubangijinka mai gaggawa uquba ne, wa innahu lagafurur rahim, sannan kuma lalle shi Ubangijinka mai gafara ne mai jin kai. Allahumma ghafir lana warhamna. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Allah ya ce wa qatta'nahum, haka Yahudawa muka tarwatsa su, muka rarraba su, muka watsa su fil ardi, a cikin duniya, umaman, jama'a jama'a, haka muka watsa su, inji Allah madaukin sarki. Kullum a tarwatsa suke. A me suke? A tarwatsa suke. Ai Yahudawan da suka gudun hijira bayan ya Hitler ya kashe su ya tarwatsa su, su ne suka dawo Middle East, garuruwan musulmai, musulmai suka karɓe su, aka ba su mafaka. Wasu suka tafi Falasɗin. Daga baya kuma suka shirya munafurcin da ƙasan ma sai sun kwaci. Mun ga yadda aka rinka yi musu ruwan bama-bamai bara a cikin watan azumi. Allah ka gafarta mana. To amma yanzu ma a watsa suke, ba a wuri ɗaya suke ba. In ka je can za ka samu wasu, in ka je Ingila Za ka samu wasu, je Liverpool Street. In ka je Faransa za ka samu wasu, in ka je haka haka, kuma duk inda suke cikin tsoro, a ɓoye a ɓoye a cikin mutane, anguwarsu a cikin tsoro, dole sai ƙasa ta nemo tsaro an sa an ƙara tsaro a anguwar. Haka suke cikin firgici, haka za su shigo duniya a firgice kuma su bata a firgice har su koma zuwa ga Allah. Kuma wannan ɗan gungun nasu da ba yawa ne da su ba, a yanzu haka tattalin arzikin duniya a hannunsu yake. Duk ƙasar da take da ƙarfi ta kai ta faɗa ta ji a duniya, suke controlling ɗin siyasar ƙasar. Sai sun yadda ka ci zaɓe, su za su zuba kuɗi ka ci zaɓe domin su yi amfani da kai, policy policy nasu na mai da mutanen duniya bayi da tatse arzikin duniya su samu damar ci gaba da gudanar da shi. Allah ka mana maganin su. Sai Allah ya ce ku ci suna yi, ba dukan su ne mutanen banza ba, in ji Allah, akwai na ƙwarai a cikin su. Ba dukan su ba ne na me? Na banza, akwai na me? Akwai na ƙwarai. Yace minhum salihuna wa minhum duna zalik. A cikin su akwai nagartattu, a cikin su kuma akwai wanda
الصالحون ومنا دون ذلك وكنا طرائق قددا.
Suka ce wa amma min salihuna, lalle a cikin mu akwai na ƙwarai, wa minna duna zalika, a cikin ba wanda ba na ƙwarai ba. Yana da ƙwarai. Wannan shi ne adalcin musulunci. Kar ka yi mutane gurin gurin, kar ka ce ai talakawa sun lalace, wa ya akwai talakawa sun lalace? A talakawa akwai na ƙwarai ko ba akwai na ƙwarai. To kaga wanda yake ba da wahala sun kare. Wai da Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Allah ya sa mutanen duniya gaba ɗaya idan akwai masu tsoron Allah da suka saura, Allah ya ce malamai. Shi ne ma'anar inna ma yakhsha Allah min ibadihi. Ko wannan inna ma ala kasr. Abinda Allah yake so gida maka kamar ba wani mai tsoron Allah ba da malamai. Su kaɗai suka da mutane. A ko'ina, a kowane sector, in ana neman masu tsoron Allah masu dama dama, to idan akwai malamai, malamai su ne masu ne, su ne masu dama dama. Me yasa? Saboda sun san Allah. In ba ka san Allah ba, za ka yi tsoron su. Mafarauci ya tafi farauta da ɗansa, ga kuɗin kaka, ga ɗan gatarin ya rataya, ga mashi ya rufe a hannu. Yanzu an shigo daji ko za a je ko za a ba farauta. Ɗan nasa ƙarami ne, sai ya samu ta kafin ruwa, sai ya ci bayanin da wani abu. Bai kamata a in za a je a ci gaba da kawo farta da namun daji a garin shi ba. Yaro yana zaune ƙarƙashin ruwa, sai ga yadda wancan zaki. Shi ma zakin da ɗai. Zakin da kuma suka shigo har cikin inuwar da yaron da yake. Yaron na ganin zaki, bai taɓa ganin zaki ba, sai yaron ya miƙe tsaye, ya fara tafa hannu yana dariya. Zaki ya zo har inda yake. Yaron ya hannu ya kama bakin zaki. Zaki ya buɗe haƙora. Yaro ya sa hannu a cikin bakin zaki da haƙora. Sai dan zaki ya tambayi zaki, "Baba, ya kuma wannan tsoron ka amma shi wannan yaron ya tsoron ka?" Sai wani ya ce masa, "Haka ne. Amma ka san me yasa ba tsoro na?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "Bai sani ba." Ya ce, "Allah ya tsoro na da bai sani ba." Ya ce, "Mun guda baban sai da shi baban sai ya sani. Baban ya yi ya san shi ce wani ne." Sai suka ba su wucewa suka kwanta cikin bishiya. Yaro ya haye bayan zaki, yana kama kibiyan zaki yana wasa.
To yanzu baban ya dawo, ya dan kamo su zomaye haka ya sa a cikin jaka ya ratayo. Ga kwari, ga baka, ga ɗan gatarinsa, ga mashi. Bai san me ke faruwa ba har sai da ya shigo inuwar. Yana shigowa zaki ya zabura ya miƙe, ya buɗe haƙora ya kan uban. Da uban ya gan shi, uban ya danna ihu, ya jefar da zomayen da ya kamo da ɗan galafinsa da kwari da baka, ya fita da gudu yana faɗuwa yana tashi.
Yana gudu yana faɗuwa. Allah raba ji wata gidan fulatani ne. Kun san me yake faruwa? Uban zaki ya kalli ɗansa ya ce, to kaga wanda ya san ni. Da Allah jahili ya san Allah? Bai san Allah ba. Kai da baka san Allah ba, za ka ji tsoron shi? Suwa suka san Allah? Malamai ne suka san Allah. Shi yasa Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. In akwai masu jin tsoron Allah da suka saura a cikin bayi, Allah ya ce malamai ne. Kai kuma su ne kake cewa babu na Allah yanzu a cikin su. A matsayin ka na kasur gumin jahili, ka sha jahilci ka koshi. Nan ba wanda sha jahilci ya koshi ba, wa zai irin wannan kasassabar? Malamai har a filin kiyama kuna da buƙatar su, har a filin kiyama akwai abin da zai faru sai an dawo an tuntubi malamai. Malamai su ne magada annabawa. Ni na faɗa? Wa ya faɗa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al'ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Wa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, wa inna ma warrasu ilma, man akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafir. Manzan Allah ya ce annabawa ba su bar gadon zinari ko azurfa ba, sun bar gadon ilimi ne. Duk wanda ya riƙe ilimin da annabawan nan suka zo da shi, to ya yi riko da rabo, babban rabo, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma yau sai ka samu mutumin da za ka ba shi ƙur'ani bai san kan ƙur'ani ba balle kafafunsa, sai riƙe ƙur'ani upside down. Amma sai fito yana zagi malamai a social media ko yana zagi malamai a gidan rediyo saboda siyasarsa. Idan za ka je gidan malam koyon addini, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innal mala'ikata tadau ajnihatiha li talibil ilm ridan bima yadlu. Mala'iku idan shugaban ƙasa ya zo ya sauka a jirgin sama, zai sauko ya taka ya shiga motarsa, ana barin shi ya taka ƙasa ko kafet ake shimfiɗa masa saboda matsayinsa? Red carpet za a shimfiɗa tun daga bakin jirgi har ina, har inda mota take. To darajar sa bata kai darajar malamai ba. Dan shi me aka shimfiɗa masa? Red carpet. Malamin in zaka je gidansa ɗaukan karatu, saboda darajar karatun da zaka je ka koya wajen malam, manzon Allah ya ce wallahi mala'iku ne za su shimfiɗa maka fikafikansu, akan fikafikan mala'iku zaka taka har ka je gidan malam. Wallahi in zaka je bila ba za su shimfiɗa maka fikafikai ba, ko za su shimfiɗa? In zaka je Government House ba za su shimfiɗa maka ba, ko za su shimfiɗa? In zaka je gidan mai martaba sarkin musulmi ba za su shimfiɗa ba, ko za su shimfiɗa? Sai zaka je ina? In zaka je gidan alaran nan da kake gani koyon Qur'ani, mala'iku sai su shimfiɗa maka. Manzon Allah ya ce duk wata halitta Allah tana yi wa malamai addu'a. Manzon Allah ya ce kai ku saurara ku ji, ya ce hattal hut fil bahar, kifi a cikin ruwa in yayi nutso sai yayi addu'a, ya ce Allah ka yi wa malaman sunna albarka. Manzon Allah ya ce hatta namla fi juhuriha, hatta tururuwa, tururuwa wannan a cikin gidanta tana yi wa malaman addini addu'a. Tururuwa tana musu addu'a. Sai kai saboda tsabar jahilci, wai me ya haushin ka? Wai malamin bai goyi bayan ɗan takararka ba, saboda haka ka samu hujjar da zaka zage shi, ka ci zarafinsa, ka ci mutunci shi. To bari in gaya maka, in zaka ci ƙasa ka yi taka tsantsan kada ka ci ta shuri. In zaka ci ƙasa ka yi taka tsantsan kada ka ci ta shuri. In ka ci, ka ci bala'i. Duk wanda zaka ci naman sa ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ka je ka yi, amma ka yi taka tsantsan kar ka yi wa malaman addini. Ka san dalili? Luhumul ulama masmuma wa adatullahi fi hatki muntaqisihim ma'luma. Naman malamai guba ne.
In ka ci naman malamai, ka ci musifa, ka ci bala'i. Ku faɗa min 'yan siyasan da suka rinka zagin malamai a Najeriya, wane ne cikinsu ya gama lafiya? Je ka bi history, waye ya gama lafiya? Wallahi sai waɗanda suka tuba, sai waɗanda suka yi mai suka tuba, su kaɗai Allah ya bari suka gama lafiya, su kaɗai Allah ya ba mutunci. Da ka ci naman malami, ka ci bala'i, ka ci guba. Kuma a sunna ta Allah, sai ya keta alfarma da mutuncin duk mutumin da ya keta alfarma malami. Saboda haka idan za ka yi ci mutuncin al'umma, yi taka tsantsan da malamai. In baka san darajar su ba, Allah ya san darajar su. In baka san kimar su ba, Allah yana kimanta su. Maluman da ke da'awa da karantarwa da wa'azi, ina rantsuwa da sunayen Allah masu tsarki, da za su yi yajin aiki su daina wa'azi a Najeriya, da Najeriya ba za ta daɗe ba, Allah zai watsa ta. Albarkar wa'azi da da'awa da karantarwa da suke yi shine ɗan sauƙi-sauƙin da ake samu, saboda suna karanta sunayen Allah, suna cewa a yi, suna cewa a bari, suna koyar da sunnar Annabi Muhammad. Albarkar wannan ne Allah yake tausayawa Najeriya. Allah ka gafarta mana, Allah ka tsare mana mutuncin wannan al'umma. To ba malami ba, talaka ɗan uwanka ma karka zage shi, karka ci mutuncin shi. Halitta Allah ne, halittar Allah ba ta jefarwa. Ko ka taɓa ganin jujin da ake zubar da mutane? Me yasa?
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Duk inda kaga ɗan adam ka girmama shi, domin Allah ya girmama shi. Allah ya ce wa laqad karramna bani adam, haƙiƙa mun karrama 'ya'yan adam. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, kuma mun ɗauke su a cikin tudu, akan tudu, mun ɗauke su a cikin teku. Ɗan adam Allah ya ba wannan hikimar. Allah ya ce wa faddalnahum ala kasirin mimman khalaqana tafdila, mun fifita su akan da yawa daga waɗanda muka halitta. Fifitawa inji Allah madaukin sarki. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wa balawnahum, su waɗannan Yahudawa mun jarrabe su bil hasanat, da abubuwa masu daɗi, abubuwa masu kyau, wasayyi'at, da abubuwa marasa daɗi, la'allahum yarji'un, ko za su dawo kan hanya. Kenan da daɗi da rashin daɗi duka jarabawa ne daga wajen wa? Daga wajen Allah. In kai kasuwa ta buɗe kana samun kuɗi, ta kaza jarabawa ce. In kai ka tsaya takarar gwamna ka ci zaɓe, yi taka tsantsan, jarabawa ce. Idan kaga an baka appointment na commissioner, yi taka tsantsan, jarabawa ce. An baka minista, yi taka tsantsan, jarabawa ce. Haka nan kuma talaucin karan kansa shi ma menene? Jarabawa ce. Kar ka ɗauka dan Allah ya hana ka kuɗi bai san ka ne. Akwai sanda Allah zai hana ka kuɗi don ka shiga aljanna, kai kuma kai ta fushi. Wa amma idza mabtalahu kenan.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Idan Allah ya jarraba shi, ya kuntata masa arzikinsa, ya ta kumbura baki, yana to dai kaga Ramadan ɗin nan, billahi lazi da kyar nake samu abin buɗe baki, suhur kan sai da Allah yi. Allah yana so ka shiga aljanna ne. Hadisi ne kudusi. Allah ya ce inna min ibadi man la yuslihuhu illa al-faqr walau aghnaytuhu la afsadahu zalika. Daga bayina akwai wanda babu abin da zai iya gyara shi zama mutumin kirki sai talauci. Allah ya ce da zan ba shi kuɗi da an ga ƙwallon ja'iri. Kuma Allah yana son shi, yana so ya shiga ina? Yana so ya shiga aljanna. Sai Allah ya ce talauci eh, murƙushe ɗan asabe, aljanna nake so in sa shi. Kakka ɗaga mai ƙafa, in ya samu walwala kangarewa zai yi.
Murƙushe shi. Talauci zai murƙushe ka. Kai kuma dan Asabe kana ta addu'a, ya Allah miliyan 50. Allah ce mun dan Asabe. Abin da yasa kai kana zuwa sallar jam'i da kai ake tarawihi har tafsiri kana zuwa, baka da miliyan 50 ne. Ran da ka samu miliyan 50 ba mai ƙara ganin ka wurin alheri, na san ka. Ba zan baka ba, sai ka je aljanna. Ya Allah miliyan 50, Allah ce mun dan Asabe. Yanzu abin da yasa baka zina baka neman mata, na san ka da kyau. Talauci ne da ya dukunkune ka, ba wacce za ta saurare ka. Ka samu miliyan 50, wani professional mazinaci za yi. Kuma ina so ka shiga aljanna dan Asabe, yi haƙuri ba zan baka ba. Talauci ƙara murƙushe shi. Talauci sai ya ƙara danne ka. Ka jijjiga ya murƙushe. Ka ɗago ya ƙara dannewa. Har ka gane ba sarki sai Allah. To daga nan sai ka rungumi kaddara. Sai mu ganka ga ɗagaggen wando, ga gemu da sace, ga ashiwaki kana assalamu alaikum.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Yanzu wanda ya halitta ashe bai fi kowa sanin halittar da ya halitta ba? Wa ya halice mu? Allah ya fi mu sanin halin mu. Shi yasa kar ka ɗauka wai kullum talauci in ya same ka musifa ne, jarrabawa ce. Yi addu'a Allah ya baka ikon cin me? Jarrabawar ka wuce zuwa ina? Zuwa aljanna. Haka arziki shi ma menene? Jarrabawa ce. Allah ya baka ikon cin jarrabawar ka tafi ina? Aljanna. Ya Allah, idan za mu iya cin jarrabawar arziki, ya Allah muna so ka bamu. Ba ku ce amin ba. Ko kun fi so Allah ya jarraba ku da talauci? Ka karo mana. Annabi Muhammad, hadisi ne wanda Ahmad bin Hanbal ya ruwaito. Ku duba cikin Uddatu Sabirin na Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna fuqara ummati yadkhuluna al-jannata qabla al-aghniya bi nisfi yawm. Manzo Allah ya ce talakawa cikin al'ummata za su riga masu kuɗi shiga aljanna da rabin yini. Da me? Talakawa sai mun yi rabin yini a aljanna kamin masu kuɗi su shigo. To bari mu karanta hadisi. Allah rama ya ce ba ma ciki. To bari mu ga shi yana ciki ko baya ciki. Amma kun san menene rabin yinin? Ba awa 6 ba. Wa inna yawman inda rabbika.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Yini ɗaya a wajen Allah shekara 1000 ne. Kenan rabin yini shekara nawa? To sai talakawa sun yi shekara 500 a aljanna, masu kuɗi ba gama musu hisabi ba, balle su shigo. Ran da annabi ya wannan magana, talakawa sun yi murna, sun yi farin ciki. Sai wani talaka ya daga hannu ya ce wa hal ana minhum ya Rasulallah? To ni ina cikin wa'annan talakawan ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda za su riga masu kuɗi shiga aljanna da rabin yini? Sai manzan Allah ya ce wa hal idza tagaddaita kana ma'akal asha wa idza ta'ashaita kana ma'akal gada? In ka ci abincin safe yakan zama akwai saura wanda zaka ci da yamma? Ya ce ƙwarai ya Rasulallah, ban dai taɓa aje abincin kwana 3 ba, amma dai akan samu na ci da safe kuma akwai saura wanda zan ci da dare. Manzan Allah ya ce akan samu ka ci abincin da daddare kuma akwai saura da zaka karya da safe ba sai ka nemo ba. Ya ce ƙwarai ya Rasulallah, akan yi tuwo mu ci ya saura da safe mu yi dumame mu ci ya Rasulallah. Manzan Allah ya ce anta lasta minhum, kai baka cikin su, kai mai dama dama ne. Allah rama ya ce tun yanzu an bashi takardar sallama. A masallacin nan ban san wane ne ya shigo cikin su ba tun tashin farko. To bari mu kara gaba. Sai wani tana kai daga hannu ya ce wa hal ana minhum ya Rasulullah, ya manzan Allah, to ni ina ciki? Annabi ya ce wa hal samita ma qultu li haza, ka ji abin da na gaya wannan? Ya ce na ji ƙwarai. Kai ba haka ke bai ce ai ni na ci abincin safe, na rana ma sai na tafi na nemo. In na ci na rana in tafi neman na dare, in na ci na dare da safe sai na je na nemo abin da zan karya. Sai manzo Allah ya kalle shi ya ce wa hallaka thawbun ghairu haza, Banda rigar da ke jikinka nan, kana da wata rigar a gida da za ta iya suturci al'aurarka? Ya ce ya Rasulallah, riguna na guda biyu, in na sa ɗaya sai in wanke ɗayar, kamin wannan ta yi datti wannan ta bushe, sai in saka ta sai kuma in wanke wannan. Haka nake canja kayana ina rayuwa, riguna na set biyu. Manzo Allah ya ce an talasta minhu, kai da kake da riga har set biyu, kai ma baka cikin su, kai ma mai dama dama ne. Da Allah masallacin nan yana so wanda rigarsa kwara biyu a duniya a masallacin nan, kuma duk kuke kukan talauci. Waɗanda fa zamanin sahabbai, waɗanda Allah ya fi son su fiye da kowa, ko muka kasa gode wa Allah, shi Allah ya mana ni'ima, amma ba mu iya cewa mun gode. Kullum sai kuka. Kaga mutum ya murƙushe 20,000 a cikin aljihun shi, amma yana cewa bala'i bala'i. Ga ɗan tumbin buhun shinkafa can a gida da za a gurgura sati ɗaya bai ƙare ba. Wani ya sake daga hannu ya ce wahala ana minhum ya rasulullah, ni ina cikin su. Annabi ya ce wahal samita ma qultu li hazaini, kaji abin da na ga wa'annan su biyu? Ya ce na ji. Kai ba haka kake mai ce ni in na karya in tafi neman na rana, in na ci na rana in tafi neman na dare. Wannan rigar ita kadai nake da ita, ban wanke ta sai da daddare, sai in ɗaura mayafi in wanke ta, kamin asuba ta bushe sai in sa kayana in tafi masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wahal tajidu qardan idza aradta an tastaqrid, idan ka tashi neman bashi a Madina nan akwai wanda zai baka? Yace ƙwarai ya Rasulullah, ban taba cin kuɗin kowa ba, da inda naje neman bashi a Madina nan za a bani, in na samu in biya. Manzo Allah ya ce anta lasta minhum, baka cikin su, kai ma mai dama dama ne, kai da kake zuwa neman bashi a baka. Wai har yanzu ba ku gane ya kamata ku gode wa Allah ba? Har yanzu ba ku gane Allah ya muku ni'ima ba da muka kasa cewa Allah mun gode? Kowa bai iya cewa Allah mun gode, da ya tashi budar baki abin da zai ce musifa bala'i. Kana ga wannan bare yasa Allah ya karo musifa da bala'in ba? Tunda ya ce wala in kafartum inna azabi la shadid, in kun butulce kun ki ku gode mashi. Wani ya sake daga hannu ya ce ina cikin su ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce wa hal samita ma qultu li haula, ka ji abin da na ga wayannan? Ya ce ƙwarai. Kai fa? Ya ce ni duk sharuɗan nan na cika, kuma duk Madina ba mai bani bashi. Annabi ya ce wa hal tajidu kasba, idan ka tashi ka fita ka kukuta akwai yadda kake iya samowa? Ya ce Allah ya bani lafiya ya Rasulullah, wata ran da ko zan yi, in dai na fita Allah zai bani abin da zan ci. Manzo Allah ya ce anta lasta minhu, kai ma mai dama dama ne baka ci. Na biyar daga hannu ya ce ni fa ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce ka ji abin da na gaya wa'annan? Ya ce na ji. Kai fa? Ya ce duk abin da ka faɗa ɗinan ni a kansa nake, kuma zan fita dakon ma in nema in rasa, in dawo in kwana da yunwa da matata, muna ji muna gani. Sai manzo Allah ya ce masa wahal tusbihu wa tumsi shakira lillahi ta'ala, duk da haka kakan kwana ka yi ni kana godiya wa Allah, ko kana nan kana jin haushi Allah ya baka cikin talauci? Ya ce ya Rasulullah, wa ke magana talauci? Allah ya bani imani, ya ba mu kai, ka zo mana da wannan addini mun karɓa, muna kan aƙida, muna kan Islam, muna kan sunna. Allah ya gama yi mun komai banda godiyar Allah, ba abin da nake wa Allah madaukakin sarki. Annabi ce izan fa anta minhum, to kai kana cikin su. Wa balawnahum bil hasanati wa sayyiati la'allahum yarji'un. Sai Allah ya ce bai gaba larama.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Kaji halin su.
Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu suka zo suka mai bayan waɗancan Yahudawa da suka biyo baya. To su sun fi rashin albarka ma fiye da na farkon. Shi yasa Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun warisul kitaba, suka gaji littafin attaura. A cikin littafin attauran nan sun gani cewa cin rashawa ba kyau, cin hanci ba kyau, cin dukiyar zalunci ba kyau, cin dukiyar haramun ba kyau. Sun gani a rubuce a cikin attaura. To amma me yake faruwa? Ya ku zo na arda hazal adana, da an kawo musu abin duniya, rashawa ce, haramun ce, kashe mu raba ce, wuf sai su karɓa. Shine ya ku zo na arda hazal adana. Idan suka karɓa, in aka ce musu ba kyau fa, wa yaquluna sayughfaru lana, sai shi ai ba matsala, Allah zai gafarta mana, ai inna Allaha ghafurur rahim. Da Allah ɗabi'ar mutane yanzu ta yi kama da wacce ko ba ta yi kama ba? Ya san kuɗin haramun ne, amma in ya karɓa, in an ce a hadda kai, ya ce to mu dai ai ba mala'iku ba ne, mu ma dole mu ci abinci, kuma inna Allaha ghafurur rahim. Wannan wasa kake da Allah, you are not serious. Wa ya ce maka sunan Allah gafurur rahim ne kada yake da shi?
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Allah ya ce ilamu, ku sani, anna Allah, lalle Allah, shadidul iqab, mai tsananin uquba ne, wa anna Allah gafurur rahim, sannan mai gafara ne mai jin kai. Yace nabbi ibadi.
نبئ عبادي عني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Allah ya ce nabbi ibadi, ka ba bayina labari, anni, lalle ni, inji Allah, anal gafurur rahim, ni ne mai gafara mai jin kai. Amma kasu mun rashin hankali, ba gafara kaɗai na iya ba. Wa anna azabi, kuma lalle azaba ta, huwal azabul alim, ita ce azaba mai raɗaɗi, inji Allah madaukin sarki. Ba wata azaba mai bala'i kamanta. Gafirin zambi.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Allah ya ce gafirin zambi shine mai gafarta zunubi, wa qabilut taubi shine mai karɓan tuba, amma kuma shadidul iqab, mai tsananin menene? Mai tsananin hukuma ne. Ya za ka yi taɓanna yau ka damuka ka ce inna Allah gafurur rahim, gobe ka ƙara damukawa. Wani tukan yi yayi ma za a ce masa ba kyau fa, ya ce a ba matsala, ai haka ake yi dama, an yaso wata kuno min ba'dihi qauman salihina, daga baya ma tuba mu zama na ƙwarai. Wani garanti kake da shi Allah zai karɓa? Ya ka ɗauki Allah? To ɗabi'a ce ta Yahudawa, ya ku zuna arada hadal adna wa yaquluna sayughfaru lana, sai ai ba matsala, za a gafarta mana. Wa in yatihim ardun mithluhu yakuzu. Yau suka gama cewa sun istighfari Allah zai gafarta musu, gobe kuma in wani kuɗin ya sake zuwa musu na haramun, na rashawa, na cin hanci, na riba, na zalunta talakawa, ya akuzu, kuma sai su ƙara karɓa. Kaji sharin bai hude. Allah ya ce wai ga tambaya, alam yukaz alaihim misaqul kitabi, ba riƙe alƙawari da su a cikin attaura ba? Allah ya qulu ala Allahi illa alhaq, kar su faɗi magana kan Allah banda gaskiya. Wa darasu ma fi, kuma sun karanta, sun yi darasin abin da ke cikin attaura. Allah ya ce to ku saurara ku ji, wa darul akhirah, gidan lahira, khairu lil ladina yattaqun, shi yafi zama alheri ga masu takawa, masu kiyaye dokokin Allah. Allah ce afala taqilun, ba za ku hankalta ba ku gane ya kamata ku dawo ku yi takawa, ku kiyaye dokokin Allah? Kullum ina gaya muku, tara haram bai sa kai arziki. Tun kamin Allah ya halice ka ya rubuta kai mai arziki ne ko mara arziki ne.
Tun kan Allah ya halice ka, tun kamin a busa maka rai, Allah ya gama rubuta kai mai arziki ne ko ba mai arziki ba ne. Abincin da zaka ci, ruwan da zaka sha, iskar da zaka shaka, Allah sai da ya sa aka ƙididdige ta, aka rubuta ta tun kan ka zo duniya. Kuma wallahi ba za ka iya tsallakawa ba. Ba za ka yi mai ba? Duk abin da ka samu a cikin wannan ne, ko ta haram ka samu ko ta halal. Duk dukiyar da kaga ta zo maka ta haram ɗin ka karɓa, da ka yi haƙuri ka ƙi karɓa, Allah zai sake baka ita ta halal. Ka yi gajin haƙuri ne. Hadisi ne manzon Allah ya ce duk wanda ya bar wata dukiya domin tsoron Allah, Allah sai ya musanya masa ita da abin da ya fita alkhairi. In aka kawo ce ba za ka karɓa ba, kai musulmi ne, addini ka bai yadda ba, wallahi ba za ka mutu da talauci ba. Ba za ka mutu da talauci ba. Mun ga waɗanda suka ce ba za su karɓi rashawar ba, ba yadda ba a yi ba, kuma suna na rufin asirin. A yau in kana neman matsayi ko kwangila, ya za ka ga su kake buƙata? Kuma sun ƙi cin hancin, sun ƙi rashawar. Ba da cin hanci da rashawa ake tada dukiya ba. Ka zauna kai ta satar dukiyar talakawa, mahaukaci, ka kwasa, ka ɗiba, ka tara, ba ka ma san me za ka yi da ita ba. Kai da wa za ku ci? Ɗaya daga cikin magabata ake bashi labarin wane ya tara dukiya, ya ce wahal jama'a ayyaman yunfiquha, ya tara kwanakin da zai cinye dukiyar? Aka ce bai tara ba. Ya ce aikin banza ya ma jama'a shay'a, ba abin da ya tara. Sai ya ga mutum sai ya gama tara dukiyar, mala'ika mutuwa ya zo ya shaƙe shi, yara su yi ta shagali, shi kuma shi za a tambaya a ranar tashin alkiyama. Yana kabari yana cin duka, yara suna shagali. Na me? Wa kaga yunwa ta kashe saboda bai ci hanci bai ci rashawa ba? Kai da kai sa ka yi karatu ma, kana aikin gwamnati, har ka kai assistant director, har ka kai director, wataƙila har permanent secretary. Kai da kai wannan sa'ar, akwai tsuntsu mai digiri? Ba ku an samu ba. Akwai tsuntsu mai diploma? Akwai tsuntsu kafinta? Akwai electrician? Akwai injiniya? Akwai ɗan plumbing? Ka taba ganin tsuntsun da yunwa ta kashe? Wa ke ciyar da shi? Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum.
دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Wallahi ga dabbobi nan ƙanana ƙanana, in ka ce su nemo abincinsu da kansu ba su iyawa, amma Allah bai bari yunwa ta kashe su ba. Ka taɓa ganin tururuwa da yunwa ta kashe? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr tagdu khimasan wa taruhu bitana. Manzon Allah ya ce da za ku kiyaye dokokin Allah, ku dogara da Allah yadda Allah ya ce a dogara da shi, da Allah ya ciyar da ku kamar yadda yake ciyar da tsuntsaye. Tsuntsu zai tashi da safe cikinsa a ɗame, yunwa na kwakwalar cikin, ba komai a ciki, bai da shago, bai da gona, bai da kasuwa, bai da ofis, bai da, bai da, bai da, bai da, bai da. Ya tashi ya nausa cikin falalar Allah, da yamma in zai dawo cikinsa ya cika dam kamar zai fashi. Za ka ce ya tsuntsaye ba su daɗewa, wa ya gaya maka? Bincike da aka yi, akwai wasu tsuntsaye da suke tasowa tun daga ƙasar China su shigo har Afirka. Tsuntsayen, wani tsuntsun ya kai shekara 400 a cikinsu, wani ya 300, wanda bai daɗe ba shine mai shekara 150. Tsawon shekara 400 nan tsuntsu ne bai taɓa aje komi ba, bai da rumbu, bai da akawun, yana ci yana sha, bai mutu ba shekara 400. Za ka ce to ai su abincinsu ba tsada ne da shi ba, ƙwayoyi suke ci. To mu ɗan nama naman nan mun saba da shi. Da labarin tambaye ku, waye kai zaki cin nama? Shi zaki bai cin abinci sai nama, nama ne abincin shi. Kuma shi ba irin naman da kake ci yake ci ba, shi bai cin naman da ya kwana, sai fresh. Ba irin kada da zaka je ka a sayo nama kilo 3 A yayyanka a soya, ka ce uwar gida to ke sa a fridge, ka a yi wasa, don na sa halin ku mata, in kun ga abu baja-baja sai ku yi rashin hankali. Kowa a gidan nan yanka bibbiyu, ni kuma yanka uku uku. A ta turawa har a sati 2. In ya kare ka ɗauko calculator a ta lissafi. Shi zaki sai yankan yau, in nama ya kwana bai ci. Bai da shago, bai da gona, bai da office, bai da diploma, bai da digiri, bai iya sana'a ba, bai da. Ka taba ganin zakin da yunwa ta kashe? Yana ci yana sha. Mataka da yayanka nan da kake tausayi, yi gudun hijira ka bar garin har sai bayan shekara 3 ka dawo. Gudu ka batta ka bar yaran, kai gudu hijira, kar ka dawo sai bayan shekara 3. In ka dawo cikin yaran sai an samu wanda fi ka kiba wallahi. To sai ka yi sata, me za ka yi? Shugaban ƙasa ya faɗi wata magana, Janar Muhammadu Buhari ya ce, "I came to this world with nothing and I am leaving it with nothing. Why can I steal?" Ya ce na zo duniya ban da komi, zan batta ban da komi. Ya ce dan me zan yi sata? Maganar Janar Muhammadu Buhari ce. Ya zo duniya bai da komi, zai batta bai da komi, daga shi sai likafanin shi za a binne shi a kabar. Ya ce dan me zan yi sata? Da Allah wannan magana ko liman ya faɗe ta ya yi ƙoƙari ko bai ƙoƙari ba? Ba ko liman ya faɗe ta ya tada kura. Ka zo duniya baka da komi, zaka batta baka da komi, dan me zaka saci kuɗin jama'a? Ya ce wala darul akhirati khairun lillazina yattaqun. Gidan lahira shi yafi alkhairi. Walal akhiratu khairun laka.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Aha.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Allah ya ce walal akhiratu, gidan lahira khairun laka, shi yafi alkhairi a gare ka, min al'ula, fiye da gidan duniya. Amma sai ce lillazina yattaqun, ga masu takawa. Wannan aya na daga cikin ayoyin da ke nuna cewa gidan lahira masu takawa Allah zai baiwa. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Masu takawa su ne yan aljanna. Su waye masu takawa? Waɗanda suka tsaya inda Allah ya ce a tsaya, suka aikata abin da ya ce, suka bar abin da ya hana, su ne masu takawa. In kana son shiga aljanna, zama cikin mai takawa. Shi yasa ya ce wala darul akhiratu khairul lil ladzina yattaqun. Allah ya ce inna lil muttaqina.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Ya sake cewa inna lil muttaqina.
إن للمتقين مفازا.
Menene mafaza?
حدائق وأعنابا.
Akwai yan mata?
وكواعب أترابا.
Akwai juice.
وكأسا دهاقا.
Ya sake cewa innal muttaqina.
إن المتقين في جنات وعيون.
Ya sake cewa innal muttaqina.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Ya sake cewa innal muttaqina. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar.
إن المتقين في جنات ونهر.
A ina? Babu address.
في مقعد صدق عند
Da malikin muqtadir. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.